Sunana Abdullahi Idris Bayero, ana kira na Lamido. Ni ɗan mahaifi, ni ɗan Bardan Kano ne, marigayi Alhaji Idris Bayero, jikan Abdullahi Bayero. Shi ne taƙaitaccen tarihi na.
To ranka ya daɗe, ga mu mun kawo maka ziyara daga wannan tasha ta SCB Hausa TV ta cikin shirin Daga Masarautu. Ya za a ɗan ba masu kallon mu tarihin ita kanta masarauta a taƙaice da kuma tasirinta a cikin al'umma?
To, ita amfanin dai masarauta a cikin al'umma shine haɗa kan al'umma gaba ɗaya. Ita ce kawai abin da za a iya cewa. In dai da masarautu za a iya samun haɗin kan al'umma, za a iya samun zaman lafiya. Shine kawai abin da za a iya cewa game da wannan.
To ranka ya daɗe, akwai batutuwa na musamman yadda al'umma suke kamar ajiye harkokin na gargajiya, na masarautun gargajiya a gefe. Ya za a yi, wani jan hankali za a yi gare su?
Kamar ya kenan?
Kamar irin za ka ga ba a damu da abubuwan al'ada wanda tun zamanin iyaye da kakanni ana ɗauko na wasu ana ara a yafa.
To ai daman wannan abu na faɗa, na ce ko a jiya na gaya wa waƴansu, na ce yadda za a dawo da wannan shine a samu jituwa tsakanin manya, shi babba ya san shi babba ne, shi yaro ya san yaro ne shi. Dole sai ka gyara tarbiyyar matasa sannan za a iya samun a dawo da al'adu da tarbiyya da gargajiya da sauransu. Dole sai ka gyara tarbiyyar matasa tukunna. Daman babba shi ya san al'ada, ya san tarbiyya. To amma shi yaro daman bai san ta ba, kuma sai abin da shi babba ya kula ya nuna masa shine abin da zai fuskanta a kai. Shine wanda zai fuskanta ya tafi a kai. Kai babba kai ne kamar driver. Shi kuma yaro ai fasinja ne. Saboda haka ƙoƙari za ka yi ka tarbiyyantar da shi sannan ya san al'adunsa, ya san me yake da akwai.
To dangane da naɗi da aka yi maka, ranka ya daɗe, wani ɗan tsokaci za ka yi a kai ko sharhi?
Kaman ban gane manufar ki ba.
Kamar wani irin ya za ka bayyana farin ciki musamman ga ɗimbin al'umma da suka halatta?
Ba abin da zan iya cewa sai dai alhamdulillahi. Ita shi da mulki da sarauta da kuɗi da arziki da talauci da rashin lafiya da lafiya duk abu ne na Allah. In Allah ya kawo maka sai dai ka gode masa kawai. Wata rana kuma duk za mu tafi mu bar shi. Yauwa, shi ne kawai abin da mutum zai iya cewa, sai dai ce alhamdulillah. Mutanen da suka zo kuma suka taya murna sai dai mu ce Allah ya saka musu da mafificin alheri, shi ne kaɗai abin da za mu iya gaya musu.
Na'am. Akwai wasu irin abu da aka yi maka kamar irin yabo da aka yi maka musamman a lokacin naɗi, yabo musamman da irin halayya da dattako da aka yi. Shin wane irin jan hankali za a yi wa al'umma na kan cewa su ci gaba da riƙe gaskiya da amana musamman idan Allah ya ba su wani matsayi?
Eh to, ita gaskiya shi da amana da gaskiya abu ne kamar ibada yake. Dole ka riƙe amana, dole kuma ka riƙe dattako, dole kuma ka kula da abin da yake kai komo. Amma dai ita amana ita ce muhimmi, kuma in babu ita wani sa'in addini yakan iya gurɓata. Shi ne kawai abin da zan iya cewa.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na uba kuma jagora ma musamman a cikin al'umma, wane irin jan hankali za a yi ga su kansu al'umma musamman yadda yanzu ƙasa ta halin da ake ciki a ƙasar nan, wane irin jan hankali za a yi al'umma na su samu nutsuwa da kuma hanyoyin da za su bi su samu na kansu ba tare da a yi, saboda yanayin da aka shiga wasu sun fara kaucewa hanya, ana abubuwan da ba su kamata ba?
Shi dai kawai ka sani cewa a kulli yaumin duk inda ka samu kanka Allah ne ya kai ka wannan lokaci. Kuma Allah shi ne zamani. Saboda haka tsine zamani ba shi da amfani, ka ce Allah ya tsine wannan zamani ba shi da amfani. Allah shi ne zamani. Abu ɗaya da mutum ko abu biyu da mutum zai yi kuma al'umma za su yi shi ne su san cewa Allah ne ya kawo zamani, shi kuma sai ya ga dama. Kawai dai sai dai mutane su ci gaba da istighfari, su yi ƙoƙari su kyautata halayyarsu, zamantakewa tsakaninsu da mutane. Wannan ya haɗa da shugabanni da mabiya. Dukkaninsu sai sun zauna sun san akwai Allah kuma za a je gobe a amsa masa. To shi ne sannan za a fara samun natsuwa kawai.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, a ƙarshe wane Fata za ka yi ko kuma wani saƙo ne da kai ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano?
To, muna godiya da mulkin sarki, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya daɗa kyautata rayuwarsa, ya daɗa albarkacin Kano, albarkar Kano, ya ƙara albarkar masarauta, ya ƙara albarkar da al'umma suke cikinta. Shine kawai abin da za mu iya cewa. Shi kuma Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara masa san al'ummarsa, Allah ya ƙara sa masa san al'ummarsa, Allah ya ƙara masa adalci.